Babu karahiyatil akli muttaki'an, babin da yake magana dangane da karhancin cin abinci a kishingide, mutum ya ci wani abu a kishingide. An Abi Juhaifata Wahab ibn Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la akulu muttaki'an. Rawahu al-Bukhari. An karbo hadisi daga Abu Juhaifa, shine Wahab ibn Abdullah, Allah ya kare da gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la akulu muttaki'an, ni bana cin abinci a kishingide. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi. Qala al-Khattabi, Abu Sulaiman al-Khattabi ya faɗa yace al-muttaki'u ha huna huwa al-jalisu mu'tamidan ala wita'i tahtihi. Abinda ake kira da almuttaki'u a cikin wannan wurin ana nufin aljalisu mu'tamidan ala wita'i tahtihi, mutumin da ya zauna amma ya bayar da ƙarfinsa akan wato a nan kuibinsa. Kishin gida ne, kun san me yake kishin gida? Kamar rabi a zaune tunda duwawansa sun taba kasa, amma kuma nan gefensa yana kan kasa. Qala wa arada annahu la yaqudu ala alwita'i wal wasa'idi. Abinda da yake nufi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya kishin giduwa akan shimfiɗa ko akan matashin kai, ka fi man yuridu al-ikthara min at-ta'ami, kamar wanda yake son ya ci da yawa. Bal yaqudu mustawfizan mustawti'an wa ya'kulu bulghatan. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna ne mustawfizan a daidaice, la mustawti'an ba a kaikaice ba, wa ya'kulu bulghatan, ko manzo Allah in ya tashi cin abinci yakan ci wanda zai wadace shi, ba sai ya koshi kat ba. Haza kalamul Khattabi, wannan magana duk tana cikin abin da al-Imam al-Khattabi ya faɗa. Wa ashara ghayruhu ila anna al-muttaki'a huwa al-ma'ilu ala janbihi. Wani wanda ba shi ba ya fassara al-muttaki shine wanda ya kaikaita a bisa ga ya kwanta akan kuibinsa. Wallahu a'lam. A taƙaice dai manzo Allah yakan zauna ne a can abinci baya karkatawa kowace irin karkata, sawa'un ka jingina da hannunka haka ka yi dafe, manzo Allah bayan haka wajen cin abinci, ko kuma ka gida haka ko akan fulo ko akan wani abu, manzo Allah bayan haka wajen cin abinci. Hikimar rashin yin hakan shine suka ce wanda yake yin haka yawanci wai dan ya baiwa cikin sa damar budewa ya ci abincin da yawa. Waɗansu kuma suka ce a'a, girman kai yake nunawa, wato kamar kasaita, ji da isa ne a kishin gide. To manzo Allah ko baya da wannan halayya sallallahu alaihi wasallam, yana da cikakken tawadu, tunda Allah ya yi masa wahayi ya zama mai tawadu. Yace inna Allah auha ilayya an tawadu hatta la yafkhara ahadun ala ahad wa la yabghi ahadun ala ahad. Wa an Anas radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jalisan muqiyan ya'kulu tamran. An karɓo hadisi daga Anas dan Malik yace na ga manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi jalisan yana zaune muqiyan, wato ya hada duwawansa da ƙasa, ya akulu tamran, yana mai cin dabino. Almuqi kenan, wato al-iqa cikin zama shine mutum wannan kafar ya kai ta sai nan, wannan ta yi nan wurin haka, ya kasance gaba ɗaya da cinyoyinsa da duwawansa sun haɗa da ƙasa, ta yadda bai zauna akan kafarsa ba, shine al-iqa. Yace na ga manzo Allah yayi irin wannan zaman yana cin abinci, wato yana cin dabino. Abinda wannan ke nuna in kai irin wannan zaman ya halatta ke. Al-muqi huwa alladhi yulfiqu aliyatayhi bil ardi wa yansibu saqayhi. Al-muqi a cikin harshen Larabci huwa alladhi yulsiqu aliyatayhi bil ardi, shine wanda ke dan farar da duwawansa akan kasa, wa yansibu saqayhi, ƙaurinsa kuma ya kafa shi haka gefe da gefe, shi da iqa.